الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'adu, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku shekara 2024, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. A wannan unguwa ta Barakallahu, bayan gidan Mandinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin littafin Allah a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana daga cikin waɗanda za a yanta daga wuta cikin wannan watan. A kafin mu shiga cikin tafsiri, akwai dama a ɗaiɗaiku idan 'yan uwa a wani lokaci abu ya zo mana na aikin alkhairin wasu, to mukan yi bayani. Ko su Malam Bashir Ɗan Baiwa, yau kun yi rabo ƙarƙashin kwamitin ku na matasa, daidai lokacin da ya kamata in je, wani uzuri ya hana nan zuwa. So daga baya kwaman bayanin ababen da kuka raba, kuka kawo jin kai, mu zo mu yi mutane bayani, a yi muku addu'a Allah ya kawo hanyoyin kaya ne ko kuwa. Akwai sanatan wato Sakkwata ta Gabas, shine mai girma Sanata Ibrahim Lamido. A binciken da na yi a yanzu, a abin da ya bayyana gare ni, wallahu a'alam, ban san wani mutum da yake amfani da kuɗin shi ba yake taimakon al'umma kamar shi. Ya raba abubuwa kamar haka: ya ba 'yan gudun hijira buhu ya kai 10,000. Sannan aka ba ɓangaren limamai buhu 5,000. Ɓangaren 'yan siyasa an ba su ya kai buhu 25,000 na abinci. Kowane masallaci, in dai na hamsa salawati ne a yankin da yake wakilta, sai da aka kai musu wato abin da yake na shinkafa buhu 5. Buhu 5 ne ko ne? Ina ganin haka ne. Masallacin Juma'a a yankin da yake, kowane masallaci sai da aka kai musu buhu 200 na shinkafa. An gane? In kamsu salawati ne, a kai wa masallacin buhu, ina ganin ko 50 ne, ina ganin tsakanin 50 ne. Masallacin Juma'a kuma a kai musu buhu 200. Haka ya dinga yi. Da ya dawo ɓangaren abin da ya shafi, in ka tattara za ka ga adadin abin da ya raba na abinci ya kai buhu 40,000. To buhu 40,000 tirela nawa kenan? Ina masu lissafi? Ina wanda suka iya lissafi? Buhu 40,000. Haka kazalika da ya tashi zai raba ɓangaren tsumma, ita ma shadda da atamfa, ɓangaren 'yan gudun hijira haka aka ba su guda 10,000. Ɓangaren malamai aka ba su guda 5,000. Ɓangaren 'yan siyasa aka ba su guda 25,000. Atamfa da shadda da ya raba ita ma ta kai 40,000. An gane? Me? Tirela 66, 67. To kun ji, tirela ɗaiɗai har tirela 67 ya raba ta abinci. To wannan kira da aka yi bana, tsakani da Allah akwai mutane da dama sun amsa shi, wanda Allah ya ce falaqata hamal aqaba. Me yasa ba za ku kusanci al'aqaba ba? Wa ma adraka mal aqaba, me sanar da kai abin da ake ce masa al'aqaba?
Fakku raqaba shine yan tabayi, yanzu ba yan tabayi, au it'amin fi yawmin zi masgaba, ko ciyar da abinci a wani da ake yunwa, yatiman za maqaraba au miskinan za mataraba, maraya wanda yake kusa da kai ko kuma miskini wanda yake yana tsananin buƙata. Kowa ya san cewa ana buƙata. In Allah ya rufa maka asiri ne ba za ka fahimci nauyin halin da mutane suka shiga ciki ba, sai in kana da alaka da mutane a ƙasa ɗin, sannan kake fahimtar halin da aka shiga ciki da kuma halin da aka kai. Saboda haka wannan sanata na Sakkwata ta Gabas, wato Ibrahim Lamido, muna roƙon 'yan uwa ga dukkan wanda saƙon nan zai kai masa cewa wannan abin da ya kuma ba wannan ba ne kaɗai aikin alkhairinsa. Kwanaki ma kafin a shiga Ramadan ɗin nan ya yi irin wannan. In kuka ji adadin waɗanda ya biya ma kuɗin makaranta da waɗanda ya ɗauki nauyinsa a ɓangarori da dama, wallahi za ku yi mamaki. In yana kashe kuɗi, za ku rantse da Allah cewa kuɗin kamar ba nemo su ake ba wajen kuma taimakon mutane. Ko musamman ya yi la'akari da yankin da ya fito, Sakkwata ta Gabas, tana fama da ƙalubale na tsaro da matsaloli. To wannan ya sa shi kuma ya tashi yake iya ƙoƙarin shi gurin taimakon al'ummar da yake wakilta ɗin. Da haka muna roƙon 'yan uwa da duk wanda wannan saƙon zai kai masa cewa da Allah ya taimake shi da addu'a, ababen da duk yake nema a gurin Allah na alkhairi, Allah ya tabbatar masa da su, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ya yi ƙoƙari wajen cire wasu damuwa, Allah ya yaye masa shi ma damuwa ta duniya da lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa yadda yake so ya kuma saka masa da alkhairi. Jiya mun faro bayani akan wasu matsaloli wanda ba mu ƙarasa ba, za mu ci gaba da izinin Allah. Akramaka Allah, bismillah, ya ayyuhar rasul.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك، فإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan annabi, wannan manzo, ballik, ka isar da ma unzila ilayka min rabbika, da abin da aka yi maka wahayi daga wajen Ubangijinka. Wa in lam tafa'al, in baka aikata haka ba, Allah ya ce fa ma ballagta risalatahu, baka isar da manzancin Allah ba. To mu ma nan ayi haƙuri, mun tsaya ne muna isar da maɗin ko kuwa. Wannan firiya da tafsir ne a hannuna na Shehu Ibrahim Inyas. Yana daga cikin dalili, saboda in kana akwai littattafan da na so da su in zo da dama daga baya, kuma inda na ajiye wasu littattafan in ba ni ba, in ka ba da saƙon da ka ce a ɗauko maka, matsala za a samu. To amma dai duk da haka, a littafin Safiriya da tafsir a mujalladi na 2, shafi na 154, lokacin da ya zo kan wannan ayan ballik kullama unzila ilaihi, wato falihada qalat, ko kuma ballaga kullama unzila ilaihi, annabi ya isar da duk abin da Allah ya ce ya isar. Sai ya ce falihada qalat Aisha man idda'a anna Muhammadan katama shay'an mimma allamahu Allah faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk mutumin da ya da'awa cewa annabi ya ɓoye wani abu cikin abin da Allah ya saukar masa, to ya wa Allah ƙarya babba. Sai suka kawo hadisi mai lamba ta 2, Sahihul Bukhari, kitabut tafsir, babu ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, Sahihu Muslim, kitabul iman, ba ma'ana qaulihi ta'ala wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Tabun bakin ciki sai ya ce ai alkadhib. Sai ya ce wa rasulu sallallahu alaihi wasallama a atahu Allahu al-ilma al-awwalina wal akhirina. Manzon Allah, Allah ya bashi ilimin mutanen farko da na ƙarshe. Ai zaka ga duk wannan magana ce mai kyau, da cewa annabi ya isar da saƙon Allah duka, sannan duk wanda ya ce annabi ya ɓoye wani abu ya ma Allah ƙarya. Sai ya ce wa zadahu alaihi, sannan da ya bashi ilimin mutanen farko da na ƙarshe sai ya ƙara masa. Ai kaga wannan duk magana ce mai kyau ko? A atahu salasata ulumin, sai ya ce Allah ya ba annabi ilimin muka guda uku. Ilmun akadallahu alaihi al-ahada, Ilimin da Allah ya ɗauki alƙawari da manzon Allah an yuballighahu, ya isar da shi, wala yaktuma minhu shay'an, kada ya ɓoye komai. Wa qad ballagahu, to wannan ilimin annabi ya isar da shi, wa lam yaktum minhu harfan, annabi bai ɓoye harafi ba. Wa dhalika huwa alquran wa kullu ma su'ila anhu min ahkami shari'a. Sai ce to wannan shine Qur'ani da duk abin da aka tambaye annabi wanda yake da alaka da hukunce hukuncen shari'a. Sai ya ce wa ilmun khayyarahu Allah. Shehu Ibrahim ya ce akwai ilimin da Allah ya ba annabi zaɓi ko wannan ba okay. Akwai ilimin da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi ko da ya ba shi zaɓi, in sha'a ballagahu wa in sha'a lam yuballighu. In annabi ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama kai ya faɗa. To wannan ilimin da Allah ya ba annabi zaɓi, in ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama kai ya faɗa. To wannan su in ya ne suka san shi, mu ne ba mu san shi ba, ko kuwa? Saboda Allah ya ce wa annabi wa ma huwa alal ghaibi me?
وما هو على الغيب بضنين.
Kun ga annabi ba mai ruwa ba ne akan abin da Allah ya sanar da shi na gaibu. Sai ya ce fa sai lam yuballighu, in annabi ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama kai ya faɗa. To da ya ga dama, fa ballagal khawasa zalikal ilma wa katamahu anil baqi, sai ya keɓe wasu mutane keɓantattu, sai ya faɗa musu, sai ya ƙi faɗa musu. Wannan Shehu Ibrahim Yas ne ke wannan magana. To wannan irin wannan aƙidar ce ka gama da me suke mata raddi. Hatta Shehu Abdullahi Gwandu a cikin Diya'ut Tawil sai da ya raddin wannan matsalan, ya ce ƙarya ne, tunda Allah ya kawo shi da siga ta ma, ba wani abu da annabi Allah ya saukar mai ya ɓoye bai fi sanar da mutane ba, babu wannan ilimin. Wa huwa al-ilmu alladhi yatafawwahu bihi al-mujazib, shine ilimin da wanda ya jazaba, ka san suna cewa jazaba ta kama mutum ko? Eh, jazaba ta kama mutum ko? Eh, to wai shine ilimin da wanda ya shiga jazaba zaka ji yana magana da shi, inda ma yasilu ila al-fana'il mahad, lokacin da ya shiga cikin fana'u tsantsa. To in ka ji yana furta wasu ilimin muka, to yana cikin ilimin da annabi ya ki faɗa mawa mutane, su aka keɓe su sai aka faɗa musu. Majazubi ba haka suke cewa majazubi ba, majazubi. Sai ya ce wa ilmin ikhda alaihi al'ahad, akwai ilimin da aka riƙe alƙawari da annabi bi kitmanihi, ya ɓoye ilimin gaba ɗaya ma. Fakatamahu, sai annabi ya ɓoye ilimin, ya ma ƙi faɗa gaba ɗaya. Sai ya ce wa huwa ilmu sirril qadari, shine ilimin sirrin ƙaddara, lam yuballighu li ahadin, annabi bai isar da wannan ilimin ga kowa ba. Wannan haka ya faɗa, ya kasa abin gida uku, gashi a tafsirin shi Ibrahim Inyas. To wannan kuma matsalar malamai na kirki duk sun yi raddin ta cewa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kowaye ya faɗe ta. Sai wannan maganar ne in ka faɗa, wannan ya ce baka da kunya, wannan ya yi zagi, wannan ya ce ɗan iska ne, wannan ya ce yaushe ya fara karatu, wannan ya ce haka. Ba magana ba ce, a'a, abin da na faɗa yanzu na ce akwai, shin wanan ya faɗa ko bai faɗa ba? Ita ce maganar da ake. To in ya faɗa, ina dalilin ta? Ba gaskiya ba ne, kuskure ne. To irin abin da suke ɗaukowa su yi masa irin wannan fassara, bari ku ji mai malamai suka faɗa akan wannan ayar. To shine a nan gurin al-Imam al-Bukhari ya buɗe babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal, ya kawo maganan Abu Zarri Gifari, ya ce lawa da'atu samsama ala hadhihi wa ashara ila qafahu, ya ce da za ku ɗauki takobi ka ɗora a kan ƙiyata. Thumma zanantu anni anfidhu kalimatan sami'tuha min rasulillahi, sannan na tabbatar ina iya furta wata kalma da na ji ta daga annabi. Ya ce qabla an tujizu alayya, gabanin ku zartar da kisan a kaina sai na faɗe ta. To a irin wannan duk hadisan da suke kawo, malamai na kawo su ne cewa a wajen karantarwa akwai ilimin da yake da alaƙa da ɗaliban karatu ne kawai. Kuma ko yanzu in za ka yi makanka adalci, in dai ba fitina kake so ka tayar ma gama garin mutane, in ka hau social media akwai karatun da yake da alaƙa da su, akwai karatun da ka yi haƙuri ka bari na ɗaliban karatu ne, bai shafi gama garin mutane ba. To wannan fa irin waɗannan hadisan ne suke murɗewa, sai su ce wai annabi ya keɓe wasu, ya faɗa mu wasu wani abu, ya ƙi faɗa mu wasu, kuma ba haka abin yake ba. Ya kawo a cikin wato babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya famu. Al-Imam al-Bukhari haka ya buɗe babu Babin da ke magana wanda ya keɓance wasu mutane da ilimi banda wasu, saboda kyamar ya zamanto matakinsu bai kai na ba su fahimta ba. Sai ya kawo maganan Ali bin Abi Talib cewa haddisun nasa bima ya arifuna, ku faɗa wa mutane abin da suka sani. A tuhibbuna an yukaddiba Allahu wa an yukaddiba Allahu wa rasuluhu? So kuke su ƙaryata Allah da manzan Allah? So kuke? To a nan kuma dole a ja hankalin mutane, musamman waɗanda suke sabon shiga ne a harkar da'awa, ba sa kallon masalihu da mafasidu wajen da'awa. Duk ku yanzu ko a ɗakin ka kaɗai za ka shiga ka zauna ka yi karatu, inda za a sa maka kyamara, in ka ɗauka cewa mutanen da ke gabanka kaɗai kake isar wa saƙo, to ka cuci kanka. Na gani jiya da na koma masauki na yi karatu da daddare, da asuba da aka sa karatun, kafin ya ƙare kusan mutum 10,000 suka kalli karatun. To ya za ka yi? To sai wani kawai a sa mai kyamara, gashi yana zazzara ido a gabanta, sai ya ɗauka cewa wai da iya mutanen gaban shi yake magana. Sai ya yi magana can an jima, sai jibban ta tashi duk duniya, can ana yi akan maganar da ya faɗa, can ana yi, can ana yi. To shi yasa za ka ga hatta kalmomi guda biyu masu baki biyu, ɗaya ta ɗauki ma'ana mai kyau, ɗaya mara kyau, da wuya in ba kuskure aka samu in maka amfani da ita ina karantarwa, saboda akwai makiyan da bibiyar ka suke a baya a baya. Kana yin wannan, to sai su ɗauki mara kyan, sai su juya magana ka, sai ce ai wannan abin shi kake nufi, shi kake nufi. A cikin Al-Madkhal ila Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, wanda ya rasu hijira 458, ya kawo babu la tuhaddith qauman hadithan, kakkuma mutane labari, ku ɗauko wani hadisi ku faɗa musu, la tablughuhu uquluhum, wanda hankalinsu ba zai iya kamawa ba. Akwai matsalar da yake ta ɗaliban karatu ne, duk girmanta in ka ɗauko ka, in su ne a gabanta, in ka warware ta, mustawarsa na karatu ya kai su fahimci abin da kake magana, saboda suna da kayan aikin da matakin ya kai su gane me kake faɗa, ko kuwa? Amma in gama garin mutane ne, to sai yanda hali. Sai ya kawo a asari na wato 610, an Abi Tufail qala, ce sami'tu Aliyan alaihi salam ya qulu: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, aturiduna an yukazzaba Allah wa rasuluhu? So kuke a dinga ƙaryata Allah da manzon Allah? Sai ce haddithun nasa bima ya'rifuna, ku ba mutane labari abin da suka sani, ko ku karantar da su gurgurdan fahimtar su da hankalinsu da abin da za su iya ɗauka. Wada'u ma yunkiruna, ku bar abin da za su iya yin inkari. To wallahi wani lokaci zaka ga haka mu ma kan ma a cikin Ahlus Sunna, wani zai shiga social media ya fantsama abin da yake na ɗaliban karatu ne, sai fantsama wa gama garin mutane shi. Daga nan sai fitina ta tashi. Ana yin haka ko ba yi? To a ji tsoron Allah a bari. Kuma wannan in kana so misalai kana iya bayar da su da yawa. Ibnu Abdulbar a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi da ya zo ya kawo wannan asalin daga Abi Tufail, sai ya ce wa qad taqaddama qawlu bin Mas'ud radiyallahu anhu ma anta muhaddithun qauman hadithan lam tablughu uquluhum illa kana alaihim fitna. Ba za ka taɓa zuwa ka faɗa mutane hadisin da mutanen da kake faɗa musu hankalinsu bai kai su iya fahimtar me kake cewa ba, face da ka saki kuma fitina ce za ta faru cikinsu. Saboda akwai karatun ɗalibai, akwai kamatun wa gama garin mutane. An fahimta yi? Ta ko wanda ba sa la'akari da wannan. Sannan ya kawo cewa daga Abi Huraira annahu qala, ya ce lamma haddathukum bi ahaditha, ya laqad haddathukum bi ahaditha, na faɗa muku wasu hadisai, law haddathtu biha zamana Umar la darabani Umar bidurra, da zan ba da labari da wa'annan hadisan a zamanin Umar, to ana iya buguna da bulala. Abu Umar sai yake cewa ihtajja ba'du man la ilma lahu, wanda ba su da ilimi sai suka kafa hujja, wala ma'rifata min ahlil bid'i, ba su san waye yan bid'a ba, wa ghairihim, da wasansu, at-ta'ilina fi sunan, wanda suke sukar sunnonin manzon Allah, bi hadisi Umar hada, da wannan hadisin na Umar. Sai suka ce a ƙillin ruwaya ta an Rasulillahi, wai a karanta ruwayar hadisi daga manzon Allah. Yace a'a, wa bima dhakarna fi hadha al-bab min al-ahadisi wa ghayriha, da abin da muka ambata na hadisai da waninci a wannan babin, wa ja'alu dhalika dhari'atan ila az-zuhd fi sunan Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai suka sanya wannan, sai kuma ya zama ita ce hanyar da za su toshe mutane zuwa ga adawa a riko da sunnar Manzan Allah, allati tuwassilu ila muradi kitabillahi azza wa jalla illa biha wa ta'ani ala ahliha. Sunnar da ba yadda za a gane littafin Allah sai da ita. Sai suka dawo sai suka riƙe wannan, sai ya zama zari'a. Kamar yadda dai kaga wannan yanzu yana yi, yana cewa a yi watsi da hadisi. Duk wata magana da kaga malamai sun yi, to wannan maganan tana da ƙaidi da dalilin da yasa suka yi ta. Ina fata an fahimta. To ba a sakin hukuncin ya zama alal itlaq, duk abin da yake muƙayyad ne. Sai yake cewa fa zakara fi hadal hadisi wala hujjata fi hadal hadisi, babu hujja cikin wannan hadisin, wala dalila ala shay'in mimma zahabu ilayhi min wujuhin, kuma babu wani dalili akan abin da waɗannan suka tafi akan cikin wannan hadisin. Sai ce kada zakara ha ahlul ilmi minha, malamai sun ambata cewa daga cikin dalilin da yasa a baya za ku ga ana maganan karantar wayar hadisi shine inna ma kana liqaumin lam yakunu ahsaw alqur'ana fa khashiya alaihim. Akwai wasu mutanen da ba su iya kiyaye alqur'ani mutum da idan fa za a rubuta hadisi da wani abu, ba fa ware hadisan ake zalla ba, komai cakuɗa shi ake na ilimi a littafi ɗaya. To saboda kada a samu iktilaɗi, wani ya zo ya kasa gane bambanci tsakanin ƙur'ani da hadisi, to sai a hana rubuta hadisin har sai mutanen da ake alaƙa da su sun fahimci bambanci tsakanin ƙur'ani da hadisin. Dalilin da ya sa fa malamai ke wannan magana kenan fa. To shine sai yake cewa bi ghairi idh huwa la asali li kulli ilmin, domin alqur'ani kowa ya san shine asali ga kowane ilimi. Hada ma'ana qawli Abi Ubaida fi dhalika wa hatajja biha. Jiya mun fara kawo maganan Ibnu Hajar cikin Fathul Bari ƙarƙashin wi'a aini ɗin nan da ke cikin Bukhari da su da sufaye da yan Shi'a suke kafa hujja, suka ce ɗaya ilimin da ya faɗa ilimin zahiri ne, ɗaya wanda bai faɗa ba ilimin baɗini ne. Ku to ƙarya suke su duka, ba haka annabi yake nufi ba. Kuma malamai sun yi bayani, mun kawo mun ce har sai da Mu'awiya ya roƙi Allah cewa Allah ya tsare shi daga shugabancin shekara 60. Kafin shekara 60 ɗin da cika da kwana ɗaya ya rasu. Sai yake cewa sai ya atil isharatu ila shay'in min zalika aidan fi Kitabil Fitan, da sannu ƙarin bayani zai zo da nuni a cikin Kitabul Fitan insha Allah. Sai ya ce qala Ibn al-Munir ja'al al-batiniyatu, sai ya ce yan Shi'a batiniya sun sanya. Kun san akwai wata Shi'a da aka yi Shi'a batiniya, ana ce musu batiniya ne saboda na daga cikin aƙida su duk abin da ka sani na zahirin Ƙur'ani sai su ce maka to yana da baɗini. In Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji, sai ce maka to aikin hajji na zahiri shine a je Makka, amma na baɗini shine a kai ma a'imma ziyara. Wala ka Qur'ani yana da fassara ta zahiri da baɗini. To shine sai ya ce hadal hadisa, wannan hadisan sun riƙe shi ya zama zari'a ila tasihi batinihim, wato hanya zuwa ga inganta ɓannarsu, haisu itaqadu, ta yadda suka ƙudurce anna li shari'ati zahiran wa batinan, cewa shari'a tana da zahiri da baɗini. Asalin fa maganan cewa zahiri da baɗini ba fa magana ba ce ta sufaye, magana ce ta Shi'a. Daga baya ta yi tasalluli a hankali ta shigo sufaye. Wannan kenan. Wannan maganan fa Ibnu Hajar ne yake kawo ta a cikin Fathul Bari. Sai ya ce wa zalikal batil, wannan banna ne, inna ma hasiluhu, abin da ya tabbata shine alin hilalu min ad-dini. Qala, sai ya ce wa inna ma arada Abu Huraira bi qawlihi quti'a ay qata ahlul jawri ra'sahu. Abin da yake nufi inda zai faɗi ɗaya da an datse masa kai, yana nufin cewa da shugabanni a lokacin da zai ayyana a hadisai yadda annabi ya faɗa cewa akwai wani a ciki, akwai wani, akwai wani, wanan kuma wasu suna da alaƙa da mulki, wallahi suna iya kwantar da shi su datse shi a wancan lokacin. Saboda an yi abubuwa ƙarƙashin ababe na wanda suke da alaƙa da mulki. Shi yasa harkar masu mulki dole sai a hankali. Kullum ina ba ɗalibai shawara in sun zo, ina ce masu ita gaba da gaba da masu mulki sai idan ya zama lalura, ba yadda za ka yi, duk wata hanya da za ka bi ka kauce mai kai, kakkai tsokana, kakkai ka kauce mai.
Saboda ƙarfin gwamnati, ba kai da kake malami mai da'awa ba, ko annabi ne in ta taso mai gwamnatin sai dai ya hijira ya bar gari, daga ba Allah ya kawo mai ɗauki. To ya ka zo kana malami ka yaudari kanka, kana ganin wai kana kusa da Allah, bayan annaba sun fi ka kusa da Allah? Ba ga Annabi Musa ma da ta taso mai cewa fa farattu minkum lamma khiftukum, ai cewa ya gudu ne lokacin da na dutsu, eh ko kuwa? Ba ga annabi ba yana ji yana gani haka ya bar garin Makka sanda ta taso mai, ya zo wajen gari ya ce ba dan mutanen ki sun fitar da ni da garin nan ba da ba zan fita ba. Ko Dan Fodiyo ai fita yi, sai da aka bi shi wajen gari ne a wajen kai mai farmaki. Bayan an fitar da shi ya yadda ya fita, ya bar ƙasar, ya ban musu ƙasar, ya fita can inda suke, aka bi su ana kai musu farmaki. Shi Abdullahi Gwandu ya ce lokacin da abu ya tsananta ne ya tsanani, muka gaba yadda za a yi. Ya ce dama Shehu Usmanu shine shugabanmu, jagoranmu, shi ke kula da al'amuranmu. Ya ce kawai muka gaba yadda za a yi, dole a zo a samu shugaban da za a mai mubaya don mu kare kanmu daga farmakin da ake kawo mana. Ya ce fa kuntu bihamdillahi, da godiyar Allah, ya ce ni ne farkon wanda na fara ba Shehu mubaya'a alal kitabi wa sunna wa alal sam'i wa ta'a. Haka ya ce. Ya ce to daga nan ne fa garin bari su kare kansu daga harin da aka kawo musu ne Allah ya kawo daular a musulunci a nan ƙasan. Ba wai asalin sun nufi haka ba ne ba, ba sun nufi haka ba ne. To shine yake faɗar wannan magana cewa shugabanni a wancan lokacin, yasa irin su Hajjaji bin Yusuf Sakafi kaga sai a hankali. Yasa duk mutumin da ya zo yana ce maka wai matsalan alkhuruj alal a'imma wane ne wane ne, to a daidai a ci gaba da bincike. Ba matsala ba ce wacce take an yi ittifaki tsakanin salaf, bal ma hasali in kana karatu za ka samu da yawa daga cikin salaf ɗin da ake magana sun samu kansu cikin kurakurai wajen wasu yi ma shugabannin ma tawaye. Abinda kawai ya kamata ka bambanta tsakanin Khawarij da alfi'atul bagiya da kuma qutta'ut tariq. Yanzu wayannan bandit da ake fafama da su qutta'ut tariq ne, tunda tara hanya suke su ɗibi wanda za su ɗiba su yi daji da shi, sai an kawo kuɗi ko su kashe. Qutta'ut tariq ne. Sannan akwai 'yan tawaye. Duk wanda ya yarda shugaban musulmi ne yana rigima da shi saboda wani dalili, yana da wani tawili ko yana neman a bashi wani abu, to wannan bagi ne, baka ce masa khawarij. Amma wanda ya koma gefe ya ce shugaban kafiri ne, al'umman ma kafira ce, shi kaɗai ne musulmi, to wannan shine khariji, shine khawarij. Saboda haka ka je ka ci gaba da karatu, wannan kurakuran za ka samu da yawa ɗabaƙa na tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun faɗa ciki, kuma ba wani malami da ya taɓa miƙe ya ce ma wa'annan tabi'an ko tabi'ut tabi'ina yan bid'a ne. Yanzu Sa'id bin Jubair ba yana daga cikin ɗabaƙa na tabi'ai ba? Waye ya kashe shi? Hajjaji bin Yusuf Saqafi ya kashe shi. Gashi mahaddacin Qur'ani, mai fassara littafin Allah. Ka je ka karanta tarjamarsa cikin Siyar A'lam an-Nubala za ka gani. Lokacin da ya zo zai kashe shi, ababe sun faru, kuma yana daga cikin wanda suka yi Hajjaji bin Yusuf Saqafi tawaye. Amma duk duniya ba malamin da ya taba cewa Sa'id bin Jubair dan biɗa saboda ya Hajjaji bin Yusuf Saqafi tawaye, ba wanda ya faɗi wannan. Kuma daga kansa ne Hajjaji bin Yusuf Saqafi Sa'id bin Jubair ya faɗa mai, ya ce in ka kashe ni daga kaina ba za ka sake kashe kowa ba. Kuma haka aka yi, saboda ya taɓa waliyin Allah. Duk da haka daga kan Sa'id bin Jubair, Hajjaji bin Yusuf Saqafi bai sake kashe kowa a duniya ba. Kuma abin da ya faru kenan. Kuma al-Imam Zahabi da ya zo cikin title ɗin da ya masa bayan mufassiran cewa mujahidi ne. To wannan wata matsala ce ta daban. Saga isami'u aibahu, idan suka ji aibun sali fi'ilihim wa tadlilahu li sa'ihim, ga aikin su da kuma cewa aikin da suke ba su da kyau. Sai ya ce wa yu'ayyidu zalika anna al-ahadith al-maktuba, abinda zai ƙarfafa wannan hadisan da aka rubuta, law kanat min al-ahkam ash-shar'iyya, da tana daga cikin hukunce hukuncen shari'a, ma wasi ahtimanuha, da ba yadda za a yi yalwaci mutane idan an ɓoye ta. Lima zakarahu fil hadith al-awwal min al-ayati dalla ala dammi man katama al-ilma, saboda abin da ya ambata a hadisin farko na hadisan da suke nuni akan wanda ya ɓoye ilimi. Wa qala ghayruhu yuhmalu an yakuna arada min as-sinf al-madhkur ma yata'allaqu bi ashrat as-sa'a.
Wasu malamai suka ce ana nufin abin da yake da alaƙa da asharatu sa'a wa taghayyurul ahwali wal malahi, da jujjuyan al'amura da fitintunu fi akhir zalika. Sai inkarin wannan mallam ya alafu wa ya'tadidu alaihi man la shu'ura lahu bihi. Ai yanzu muna kallon yanzu yadda ake wa hadisan Annabi mu'arada ko? In Annabi ya faɗi wani abu, wani bai gane ba, sai zo ya ce ƙarya ne. Wani hadisin ma in Annabi ya faɗa, har sai kimiyya ta zo ta tabbatar da abin da Annabi ya faɗa, to sannan sai ka ga mutum ya sallama wa Annabi, ba wai dan ya yadda da hadisi ba ne Annabi ya faɗa, sai dan a kimiyyanci an tabbatar da abin da Annabi ya faɗa haka yake, sannan sai ya sallama, sai ya haƙura. Eh, wanda suke cewa ba su yadda da hadisi ba, su je su duba su gani mai dalilin da ya sa Annabi ya ce in za ka kwanta, ka kwanta da dama, kar ka kwanta da hagu. A kimiyyance sai da suka binciko mai dalilin kwantawa da dama, kar a kwanta da hagu. To da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabi ne da yake samun tasdidi, daidaitawa daga gurin Allah, hatta abin da zai ci ko ya sha Allah kula yake yi da shi. Wannan yasa Allah ku ga ya kalli rayuwarsa gaba ɗaya ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Wallahi muna da kyakkyawan abin koyi cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya a mujalladi na 11 shafi na 369 ya ce wa hadal wa'a'u alladhi kana la yatadahharu bihi, wannan jakar da Abu Huraira bai bayyana ba, sai ya ce huwal fitan wal malahim, su ne magana ne na fitattunin da za su biyo ba, wa ma waƙa a bainan nasi min al-hurub wal qital wa ma sayaqa'u, da abin da zai faru na yaƙi tsakanin mutane. Sai ya ce allati law akhbara biha, wacce inda ya ba da labari qabla kauniha, gabanin ta faru, labadara kathirun minan nas ila takdhibihi, da wani zai ce ƙarya ne, ko kuwa abin ka faɗa wani zai ce ƙarya ne. Kuma akwai irin wannan abubuwan da zaka gani da yawa a faɗa, wani kawai sai miƙe ce ƙarya ne. To sai yau da gobe ita ce za ta tabbatar da cewa abin ƙarya ne ko gaskiya ne. Yanzu ba Annabi ya faɗa ba cewa daga cikin asharatu sa'a Allah zai matsa lokaci, shekara za ta dawo kamar wata ɗaya? Ai ko ka ƙi Allah, ka san cewa maganar da Annabi ya faɗa wannan maganar gaskiya ne, abin yana tafiya. Yanzu ba yana daga cikin asharatu sa'a ba da ya faɗa cewa yana daga ciki nan gaba za a samu intifaqul akhilla, wata ya fito, ran da ya fito kaga yayi ƙato, ka ɗauka ya kwana 2 ko 3 da fitowa. Ai gashi nan yana faruwa. Yanzu ba yana cikin abin da Annabi ya faɗa cewa zai faru ma shine mautul fuja'a. Kuna zaune tare da mutum kawai ka ji yayi shiru, kuna magana ka ji ya ɗauke, ka ga wayarsa ta faɗo, ka ce a'a, to wane me ya faru ne? Kana taɓa shi sai ka ga ashe ya gangare. Mautul fuja'a yanzu ba yana faruwa ma? Ba yana cikin abin da Annabi ya fada labari cewa zai faru ba, kuma yana faruwa ɗin, ta yadda Annabi ya faɗa cewa za a samu wato a cewa wato a kwanaki ba za su gushi ba ana tafiya, nan gaba sai ya ce alan nasi sanawatun khadda'at, za ku ga shekaru na yaudara, maƙaryaci ya magana a ce gaskiya yake, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya kake. Yana faruwa ko bai faruwa? Wa yu'tamanu fi halqa'in, mutum maciyin amana, kana ji kana kallo kuma a ɗauki amana a bashi. Eh, wa yukhawwafu fiha al-aminu, mutumin da kuma yake da amana ai ta tsoratar da shi kuma. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To shine sai yake cewa a waraddu ma akhbara bihi min al, sai su mayar su yi raddin abin da ya faɗa na gaskiya. Kama ƙala, kamar yadda ya ce law akhbartukum annakum taqtuluna imamakum wa taqtatiluna fi ma bainakum bisufu lama saddaqtumuni. Da zan ba ku labari kafin yaƙi ya faru in ce za a yi rigima tsakanin wane da wane a matsayin shugaba, za ku rikici tsakaninku, ba za ku gazgata ni ma. Sai ya ce wa qad yatamassaku bi hadha alhadisi tawa'ifun min ahli al-bida'i min ahli al-ahwa'i wal bida'i al-batila. Yace daga nan ne aka samu wasu masu son zuciya da yan bid'a suka yi riko da wannan hadisin, wal a'mal al-fasida, da ayyuka na banna, wa yusniduna dhalika ila hadha al-jirabi alladhi lam yaqulhu Abu Huraira, suna jingina wannan zuwa ga wannan burgamin da Abu Huraira bai faɗa ma. Wa ya ataqiduna anna ma hum alaihi kana fi hadha al-jirabi, sai su ce ai ilimin da ba a faɗa ba wanda ke cikin burgamin Abu Huraira, to shine su aka sanar da su wannan ilimin.
Su suke da alaƙa da wannan ilimin alladhi lam yukbir bihi Abu Huraira. Wa ma min mubtilin ma'a tadadi aqwalihim wa a'malihim. Ibnu Kasir ya ce babu wani mabannaci tare da maganganunsu da aikinsu sun ci karo, illa wa yadda shay'an min hada, face zaka ga yana da awar wannan. Shi yasa yan Shi'a suka yi wannan da'awar, yan ɗariƙa ma suka yi wannan da'awar. Sai ya ce wa kulluhum yakdibuna, dukkan su maƙaryata ne. Fa idza lam yakun Abu Huraira qad akhbara bihi, idan Abu Huraira da kansa ya ba da labari, inda yake iya sarraha ya sarraha, inda bai iyawa ya kinaya, ɗalibai su gane me yake nufi. Faman alimahu min ba'dihi, to waye ya sanar da shi bayansa? Wa inna ma kana alladhi fihi shay'un min al-fitan wal malahim qad akhbara bihi bima huwa ghayruhu min as-sahaba. Kuma wa'annan hadisan in Abu Huraira bai faɗa ma, ai ba Abu Huraira ba kaɗai ya ji hadisan daga Annabi, akwai sahabban da sun ji. In ba a ji su ba ta hannun Abu Huraira, an ji su ta hannun wa? Wani sahabin. Sai ya ce mimma zakarnahu wa mimma sanadhkuruhu fi kitabil fitan wal malahim. Haka Shekul Islam Ibn Taymiyya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa a mujalladi na 2, shafi na 218. Sai ya ce wa hadal hadisi sahihun, wannan hadisin ya inganta, lakin al jirab al akhar, sai dai wannan ɗaya burgamin, lam yakun fihi shay'un min ilmi ad-din wa ma'rifati Allah wa tauhidihi alladhi yuhtassu bihi awliya'uhu. Ba wani ilimi ba ne da yake da alaka da tauhidi da sanin Allah da aka keɓance wasu waliyan Allah da shi. Walam yakun Abu Huraira min akabir sahaba. Yace in ana maganan manya ne ma, ai Abu Huraira bai cikin manyan sahabbai. Da wani abu ne za a keɓance wasu da shi na a matsayin manyan bayan Allah, da Allah a cikin sahabbai ba akwai wanda sun fi Abu Huraira ma? Ai su ya kamata a fara warewa da wannan ilimin kafin Abu Huraira. Sai yake cewa alladhina yaktasuna bi misli zalika, wanda suke kabantuwa da wannan. Sai ya ce law kana hadha mimma yukhassu bihi, bal kana fi dhalika aljirab ahadithul fitan. A cikin wannan burgamin ɗaya da ya ce da ya faɗa ana iya tsinke wuyansa, hadisai da suke da alaƙa da fitina allati takunu bainal muslimina, wacce za ta faru tsakanin musulmi. Sai ya ce fa innan nabiyya sallallahu alaihi wasallama akhbarahum bima sayakunu min alfitan. Annabi ya ba da labarin ababen da za su faru na fitina allati takunu bainal muslimina, wacce take faruwa tsakanin musulmi, allati takunu bainahum wa bainal kuffari, wacce za ta faru tsakaninsu da kafirai. Duk sai da annabi ya ba da labari. Yanzu daga cikin rudewar da mutane suka yi, haka ne Allah ya faɗa mana cewa alladhina kafaru ku walladhina kafaru ba'duhum awliya'u min
والذين إن والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن في الأرض وفساد كبير.
Walladhina kafaru Walladhina kafaru, kun ga kafare, ba'duhum awliya'u ba'd, sashen su yana son wa sashi, illa taf'aluhu, Allah ya ce in ku ba ku da haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To fitina za ta faru da banna mai girma a bayan ƙasa. Inda akwai musulunci ko akwai rikici tsakaninsu, sai su aje su zo su tunkari me? Sai su tunkari musulunci. Amma akwai wani kuskure da mutanen mu suke yi. Sun ɗauka cewa al'ummar musulmi tana samun nasara ne da adadinta na yawa ba tare da kyakkyawan isti'idadinta ba wajen kyakkyawarta tsakaninta da Allah. Sai ake ganin kawai a zo a taru, in dai an taru to ko dan yawa za a yi mai. Wannan shine rudanin da ake ta yanzu. Wannan an zo za ga wasu na ta magana cewa wai ai wai yanzu gashi nan Saudiya ta kira haɗin kan, wai yanzu an rasa wanda zai yi magana, wai bawan Allah ya zo yana cewa a haɗu an ƙi, to gashi nan yanzu. To har suke cewa wai an rasa wanda zai ba da amsa akan haɗuwar da aka yi. Amma ai sun yadda yadda aka yi kira aka ce a zo a haɗu, sun yadda ana yin rawa da waƙa a can Saudiya. To shi ma rawa da waƙan daidai ne? Yadda rawa da waƙan ba daidai ba ne, ba dole kuma kira a zo a irin wannan haɗuwan bai zama daidai. Dan cikin ya faɗa ya ce cikin waɗanda aka kira har da masu kashe mutane da mutanen China da mutanen India. To kuma ya za a ce an zo taron musulunci a ce kuma wai a kira waɗanda kuma suna kashe musulman, wanda ko alaƙa da addinin sama ba su da shi? Ɗaya kenan. Na biyu, da aka ce an kira taron haɗin kai, ana cewa har da 'yan Shi'a ma an kira.
A Shi'a ba ta da wakilci a Najeriya ne? Ya aka yi ba a kira Shi'an Najeriya ba? Ko dai Shi'a ta Najeriya ita ba a yadda da ita ba ne a matsayin musulma, shi yasa ba a yadda da wakilcinta ba. Na uku, da aka ce an kira taron haɗin kai, dala da aka tashi a taron haɗin kan, wa kuka gani a matsayin ya wakilci Ahli Sunna a Najeriya? A'a, akwai Malam Sani Hayaji, haka ne? To tambaya, idan abu ya taso ana buƙatar haɗin kan musulmi, in an samu wakilci daga ɓangaren waccan Izala, ana buƙatar wakilci daga wannan ɓangaren Izala ko ba a buƙata? In ka gayyaci can ɓangaren ba nan ɓangaren, anya za ka iya haɗa kan mutane kuwa? Kaga ba za ka yi haɗa ba ko? To duk wannan yana daga ciki. Sannan a cikin idan an ce abu ya taso a Najeriya za a wakilci sunna, dala wanda suka zauna a Madina suka yi karatu, suka ɗauki shekaru a cikinta, suka fi kowa saninta, su ne min babu aula su wakilci Ahli Sunna daga Najeriya zuwa Saudiya, ko akasin haka. So a gane akwai bambanci tsakanin haɗin baki da haɗin wa haɗin kai. To galibi irin wannan taron haɗin kai za a yi, a yi a watsi. Ba maganan wai in maka nasiha akan abin da kake kai na mummuna aƙida ka dawo kan aƙida ta ƙware. A'a, abin da kake kai mara kyau ka riƙe ka ci gaba da zama a kai, ni ma in riƙe in ci gaba da zama a kai. Amma yanzu wata maslaha ta haɗa, a zo a yi me, a zo a haɗu a tafi. To wannan sunansa haɗin baki, ba haɗin wa ba, ba haɗin kai ba. Sai yake ce walamma kana maqtal Usmana, yayin da kashe Usman ya kasance, wa fitnatu ibn Zubair, da fitina ta Abdullahi da Ibn Zubair, wa nahwu dalika, qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce law akhbartukum da zam law akhbarakum Abu Huraira annakum taqtuluna khalifatakum, da Abu Huraira ya baku labari cewa za ku yaƙi khalifanku, wa tahdimuna albayta wa ghairi zalika, za a zo a rusa ɗakin Allah da wani wanda, laqultum, da kun ce kaza ba Abu Huraira, Abu Huraira yayi ƙarya. Fa kana Abu Huraira yamtani min at-tahdith bi ahadith al-fitan qabla wuqu'iha. To wannan dalilin yasa irin wannan hadisan Abu Huraira sai ke jin tsoron ya faɗe su gabanin abu ya shi ya san Annabi ya faɗa cewa matsala kaza da kaza da kaza za ta faru. To yana jin tsoron abu biyu: wani a faɗa ya ƙaryata Annabi ya shiga matsala, wani a faɗa mai mulki ne, to zai faɗi maganar a bakin ransa. To shi yasa yana ji yana kallo wani abin sai ce li anna zalika mimma la yahtamiluhu ru'usun nasi wa amamuhum. Wannan yana daga cikin abin da kan mutane daga magari ba za su ɗauka ma. Wa kadhalika qad yahtajju bi hadisi Huzaifa bin al-Yaman, haka suna kafa hujja da hadisin Huzaifa, wa annahu sahibu sirri alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, yana daga cikin ma'abota sirrin da ya san abin da ba wanda ya sani in ba shi ba. Sai ya ce wa hadisu Huzaifa ma'rufun, lakinna sirri alladhi la ya'lamuhu ghayruhu huwa ma'rifatuhu bi a'yanil munafiqina. Sai dai sirrin da ba wanda ya sani shine ɗaiɗaikun munafikai da Annabi ya faɗa mai, alladhina kanu fi ghazwati Tabuka, waɗanda ke yaƙin Tabuka da aka je. Wannan mun san cewa yaƙin Tabuka shi kaɗai ne yaƙin da za a fita Annabi bai tauriya ba, sai da ya faɗawa sahabbai cewa ga inda zai tafi. Wannan yaƙin, in Allah ya yarda, a yawace yawacen da muka yi da 'yan uwa da muka je, dan mu mun yawace yawace har guraren da bai da alaka da ziyara ta ibada, ta yawo. To za mu je Tabuka wata rana, za mu je mu ɗauko muku rahoton Tabuka. Daga Makka zuwa Madina zuwa Tabuka, tafiya zuwa da dawa kilomita 1600 ne, 1600 zuwa kilomita 800, dawowa 800, kamar daga nan kusan zuwa Legas ba. Haka sahabbai suka yi wannan tafiyar a ƙasa suka je. Kuma a cikin su wannan rundunar da ce wannan tafiyar har da fasi da namu a fa. Shi yasa da Allah na so ya rufe wannan ƙofar tuban na tuban ba za su taɓu ba, sai ya fara daga Annabi, ya ce laqad taballahu ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب
Ta'ala sai ce laqad taballahu, Allah ya karɓi tuba, sai ya rufe ƙofar da annabi, tare da mun san cewa annabi bai ma Allah laifin komai ba. Sai ce alan nabi, sai fara da annabi, wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'atil usrati, da ansar waɗanda suka bi shi a lokacin da yake akwai tsananin wahala. Duk ko tafiyar da Allah kai ka san ko a yanzu a wannan zamanin a ce ka je Legas a ƙafa ka dawo, eh eh a wannan zamanin yanzu a tashe ka daga garin Zamfara, a ce ba ma keke ba, ka tattaka da ƙafa ka tafi Legas, a wani zai ga kawai gara ma a sa bindiga a ce ya zama marigayi, ya fi mai sauƙi a ce ya tafi Legas a ƙafa ya je dawa ƙafa. To shi yasa Allah ya ce fi sa'atil usrati, a yanayin da suka yi tafiya yana da mugun wahala. To wannan tafiyar da aka yi, munafikan da ke cikin wa'annan tafiyar, alladhina kanu fi ghazwati Tabuk wa yuqalu innahum kanu hammu bil fatkin bin nabi sallallahu alaihi wasallama, su ne wanda Allah ya faɗa cikin suratul Tauba, wa hammu bima lam yanalu. Sun yi hammu akan annabi akan abin da kuma ba su samu dama ba. Kuma duk ɗalibin da ba jahili ba, wanda annabi ya faɗa wa Huzaifa a asirce cewa da wane da wane ne, Huzaifa kafin ya bar duniya shi ma sai da ya faɗe su da wane da wane ne. Kuma malaman tarihi sun sajjala sunayensu gaba ɗaya cewa da wane da wane da wane ne. Saboda haka a munazarar Roma da in Shi'a sun sa bujuro da wannan, in ba su amsa in ce mutum kaza ne, da wane da wane da wane ne. To shine sai yake cewa fa auha Allahu ila nabi sallallahu alaihi wasallama amrahum, Allah sai wa annabi wahayin al'amarin su, fa akbara Huzaifa bi a'yanihim, sai Huzaifa ya ba da labari. ولهذا كان عمر لا يصلي إلا على من صلى عليه حذيفة. To wannan kenan. Ibnu Taymiyya ya sake yin wata magana a cikin majmu'ul, a wannan tafsirul Qur'anil Karim, tafsirul Manar, shi ma haka ya kawo wannan maganan, ya ce wa amma al mutasawwifa, amma sufaye, faqad raja ala ba'dhum ba'da tilka shubuhati wat ta'wilat li da'afihim fi ilmi al-kitabi was sunnah. Wannan abin ya yaɗa cikin su saboda raunin ilimin Alqur'ani da sunna. Fastamsaku bil ahadith al mawdu'a, sai suka yi riko da hadisai na ƙarya. Wa aka zo bi dawahir ba'd al ahadithi wal asar sahiha, sai suka yi riko da zahirin wasu hadisai ingantattu. Sai ya ce kamar maganan Abu Huraira wannan da yake cewa wato an sanar da ni ilimi guda biyu, ya ce na kiyaye ilimi guda biyu, ɗaya na faɗa, ɗaya da zan faɗa za a yanke wuyana. Sai yake cewa fajahalul mutasawwifa yaz'umuna anna ma indahum min ilmi al-haqiqa, wasu jahilai daga cikin sufaye suna faɗa cewa abin da ke gurinsu na ilimin haƙiƙa, sai suka ce min qabli ma fil wi'a'il akhir min wi'a'i Abi Huraira, wai yana daga ɓangaren jakan nan guda biyu. Sai su ce jaka na farko da Abu Huraira ya faɗa shine ilimin zahiri, jaka na biyu da bai faɗa ba shine ilimin wa? Ilimin baɗini. Haka suke cewa. Wataƙila inda na zo da mujalladi na ɗayan za ku ga da wannan ne cikin suratul Baqara Shehu Ibrahim ya faɗa. Kuma shi zahiri fa da baɗini ba fasa yin daidai fa, zahirin daban baɗinin daban. Dan kana iya ganin mutum cikin watan Ramadana kaga kowa na azumi, shi kaga bai azumi, yana ɗibar abinci. In kai magana sai ce to a zahiri ne kake ganin bai azumi, amma a baɗini yana azumi. To dala ya su haɗu. Ko wani ya karɓi kuɗinka ya cinye, sai ce a zahiri ne kaga ya karɓi kuɗinka ya ci, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Ka gani? To suna yana kuɗin. Ko wani ka gan shi yana alaƙa da wata mace, in kai magana sai ce a zahiri kai ne idan kake ganin idan ka wata mace, amma a baɗini ba haka abin yake ba. Ko wani ka gan shi yana shan giya, sai ce a zahiri ne kaga yana shan giya, amma a baɗini fa ba haka abin yake ba. To da Allah da haka ba duk bi za a yi alalata addini ba? Eh, to wannan fa shine ilimin zahiri da baɗini a gurinsu. Sai yake cewa wa ba'aduhum yadhunnu, wasu daga cikinsu yana zaton anna li shuyukhihim sanadan, malaman su suna da sanadi fi talaqi ilmil batil, wajen karɓar ilimin baɗinin nan, yantahi ila ba'd sahaba, wanda yake kaiwa zuwa ga sashen wasu sahabbai, aw a'immati Ahlul Bait alaihim Ridwan, ko kuma wasu daga cikin shugabannin Ahlul Baiti. Sai ya ce wallazi alaihi almuhaqqiquna, Abinda malamai masu tahqiqi suka tabbatar, anna Aba Huraira, ya'ani Abu Huraira yana nufin bima katama min alhadisi ahadith alfitan, yana nufin hadisan fitina su ya ɓoye, wa ma yakunu min alfasadi fi dini wa dunya ala aidi aglimatin min sufaha'i Quraish, da abin da zai faru na lalacewar addini da duniya saboda za a samu shugabancin ƙananan yara, kuma an samu matsaloli irin wannan na abin nan. Sai kawo wahum Banu Umayya, an samu wasu daga cikin Banu Umayya. Gwamnatin Banu Abbas ma da ta zo an samu kurakurai sama da yadda aka samu cikin Banu Umayya. Amma in Shi'a za ka ga ba za su taɓa ɗauko gwamnatin Banu Abbas ba suna maganan an samu kurakurai irin yadda suka matsa a kan gwamnatin mai Banu ainihin wato Umayya. Sai ya ce wa ƙadaru ya annahu da'a, wato an ruwaito cewa ya yi addu'a an yunƙi zaho min sanati 60 wa imarati sibyan. Kuma Abu Huraira ya mutu. To haka shi ma yi doguwan magana akan wannan, yana mayar da martani akan ta cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne. To da haka wa'annan shine a taƙaice maganganun da malamai suke akan wannan ayar, alaƙarta da wancan hadisin. Da haka duk wanda ya ce maka wa akwai wani ilimi da Annabi ya ɓoye, ya faɗa musu, ya ƙi faɗa musu, ƙarya yake. Duk malantarsa kuwa, kuma ba ni na ƙaryata shi ba, malaman da suka fi shi su suka ce ƙarya yake. Ba abin da Annabi bai faɗa ma al'umma ba. Dan lokacin da ya keɓe wasu ya faɗa musu ya ce su isar, ai dama ya ba da ƙa'ida ya ce balligu anni walau aya. Kuma mun san cewa Manzon Allah ya fi kowa iya karantarwa. Wannan iya karantarwar ne yasa kowace irin magana yakan yi ta sanda ya dace da inda ya dace da mutanen da ya kamata ya yi ta da su. Inda duk kaga an tsawaita magana, to yana buƙatar a tsawaita magana ne, sai Annabi ya tsawaita. Inda duk kaga Annabi ya gajeruwar magana, to ba ta buƙatar a yi doguwar magana ne, Manzon Allah sai ya gajeruwar magana ne, sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Alfazazi ke cewa baligun idza sta'asal lisanu ata'ahu. Annabi yana da tsananin fasahar da lokacin da mutum harshensa ya harɗe ya kasa magana, to shi Annabi yana da harshe sakakke wanda ke faɗar gaskiya, wanda yake masa ainihin wato biyayya. To ya fi kowa sanin me ya dace da mutane, dan kimtsatse ne, shirye ne daga wajen Allah ya zai isar da saƙon. Wannan yasa saƙon da ya kamata yana da alaƙa da gama garin mutane, Manzon Allah ya sani. Wanda yake da alaƙa da ɗalibai ne na karatu, Annabi ya sani. Da haka da abin da zai faɗa ya tayar da rigima, wasu wasu bai kai su fahimta ba, sai ka ga Manzon Allah a'a, sai abu a hankali har sai mutane sun gane. Lokacin da Makka take cikin yanayi, sai a hankali. Ai akwai mutumin da zai cewa Annabi ya musulunta, Annabi ya ce ka koma garinku ka je ka zauna, kakka yi bayyana wa kowa cewa ka musulunta, ka jira har sai saƙona ya zo maka. Saboda lokacin ya koma garinsu ya bayyana cewa ya musulunta, to ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwar shi. Haka yanayin ya hukunta. Ana nan, ana nan, har sai da musulunci ya ƙara ƙarfi, aka kai yanayin da zai iya bayyana wa, sannan Annabi ya umarni cewa to yanzu yana iya bayyana. Kamar yadda aka san cewa shi kansa musuluncin amma ka ai an yi shekara 3 a sirrance ake da ko da lokacin bayyana ta bai ba, ai ba a bayyana ba, sai da lokacin bayyana sannan Allah ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainaka al mustahzi'ina. Ana samun irin wa'annan. To wannan shine abin da malamai suka faɗa. Da haka da wa'annan wanda suka faɗi wannan maganan, kowaye malamin ka ya faɗi wannan, to yayi kuskure. Shikenan, Annabi Allah ya isan mai da wahayi, kuma duk abin da ya kamata a faɗa wa al'umman nan, Annabi a shekara 23 wallahi bai ci amanar mutane ba, sai da ya faɗa musu. Kuma in yayi sai wai go ya ce hal ballagtu, na isar da saƙo? A ce eh. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar da saƙo. Mu ma shaida ne Annabi ya isar da saƙon Allah. Kuma mu aqidar mu kenan, Annabi bai rage komai ba, Annabi bai ɓoye komai ba, Annabi ya isar da komai ga al'umma. Saboda haka Allah ya saka masa da mafificin sakamakon da ake yi wa manzannin da suka isar da saƙon Allah. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.